Yankin arewacin Najeriya na ci gaba da zama kurar baya a harkokin wasanni, domin kuwa har yanzu yankin ya kasa samar da koda ƙungiyar ƙwallon ƙafa guda ɗaya tilo mai zaman kanta. Wannan na zuwa ne yayin da a yanzu haka yankin kudu ke da ƙungiyoyi sama da guda biyar na ƙwallon ƙafa masu zaman kansu da suke fafata wasanni a mabambantan ɓangarori a Najeriya. Ƙungiyoyi biyar ɗin, waɗanda dukansu ɗaiɗaikun mutane ne ke jagorantar su, kuma ba na gwamnati ba ne ba, an samar da su ne domin bunƙasa harkokin matasa da kuma wasanni. Sai dai ana kallon yankin arewa na samun koma baya saboda rashin kafawa ko kuma ɗaukar nauyin ƙungiyar ƙwallon ƙafa mai zaman kanta. Inda a baya-bayan nan dai aka kafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC mai buga gasar NNL ta nan gida Najeriya mai daraja ta biyu. Lamarin da ya sanya ake kallon yankin arewa ya gaza samar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa in banda waɗanda gwamnatoci ke ɗawainiya da su. Masu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar daga yankin kudu kuwa sun haɗar da Dozy Mmobuosi, mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 1472 da ke jihar Lagos mai buga gasar NNL ta nan gida Najeriya mai daraja ta biyu. Sai kuma Adeyemi Ogunsanya, mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ikorodu City da ke jihar Lagos ita ma, wadda a yanzu haka ke buga gasar NPFL ta nan gida Najeriya. Akwai Kunle Soname, mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars mai buga gasar NPFL, da kuma Beyond Limit a jihar Ogun da ke buga gasar NNL mai daraja ta biyu a nan gida Najeriya. Haka zalika a jerin akwai Shola Akinlade, mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lagos da ke jihar Lagos, ita ma a yanzu haka na buga gasar NNL. Sai kuma Akin Alabi, mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lekki United ita ma da ke jihar Lagos mai buga gasar NLO mai daraja ta uku a nan Najeriya. Waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da ba na gwamnati ba, waɗanda dukansu suke fafata wasannin ƙwallon ƙafa mabambanta a nan Najeriya, wanda kuma dukansu mamallaka ne suke jagorantar su ba gwamnatoci ba. Arewacin Najeriya dai na da 'yan kasuwa, attajirai da yawan kuɗinsu ya kai su kafa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa domin bunƙasa harkokin wasanni da kuma ci gaban matasa. Amma har yanzu yankin ya gaza samun ƙungiyar ƙwallon ƙafa da wani ɗan kasuwa zai kafa domin bunƙasa harkokin wasanni, sai dai kawai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC da ke garin Ɗanbatta, wadda a yanzu haka mazauninta a ƙaramar hukumar Ɗanbatta yake a nan jihar Kano. Ƙungiyar da a yanzu haka na fafatawa a gasar NNL mai daraja ta biyu ta nan gida Najeriya. A ina kuke kallon matsalar take ne? Mu haɗu a comment section.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.